الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ba'adu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje, kamar inda duk gashi malamanmu duk sun yi magana da ya kamata su yi sun gama. Kuma malam da yake cewa hani yayansa ne, wan wana ne. Ai gaskiya ne, ai kowa ya gani gan shi ya san masu alama ne. Ga su malam awalci ai sun sani. Yawwa, Allah ya tsara mana ƙaunar manzo Allah. Saboda haka a sai da Fadimatu Zahra'u, kamar inda aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya guda bakwai, shida 'yan Makka, ɗaya ɗan Madina. Kamar inda aka sani, akwai ɗansa Abdullahi, akwai Alƙasim, akwai Zainab, akwai Umma, akwai Ruƙayya, akwai ita a sai da Fadima 'yar manzan Allah. To wayannan duk 'ya'yan manzan Allah ne, kuma kowace da girmanta da martabar darajarta wacce Allah ya bata. Abin da yasa aka ji an fi faɗa Fadimatu Zahra'u, saboda Annabi sadda ya Fati bai bar ɗa ko 'ya ɗaya a duniya ba sai Fadimatu kawai. Bai bar wani jika na 'ya'yan nan guda biyar ba, shida ba, nasa na kansa, sai jikan Fadimatu Zahra'u. Wannan ta sa a mutane mafi yawanci nasusuwa sai suka yawa akan Fadimatu Zahra'u. To ita kuma sai da Fadima, duk wanda kuka ji an taɓa faɗarsa bayan manzon Allah, duk wani malami da wani sheik da wani wali da wani ƙudubi irin su Auta, Dunuka, Ba'u, Naja, Ba'u, Sayyahuna fil arli, irin su Amdu, irin su Gaufu, duk girman wani mai matsayi da ka ana faɗarsa, in bai fito ma ta jikin Fadima ba, to hadimin gidan ne kawai. Ba shi ɗan gidan ne, hadimi ne, mai musu bara ne a gidan. In dai kai baka shigo nan gidan ba, to an gama magana. To a sai da Fadimatu Zahra'u Allah ya magana a kanta, Annabi Muhammadu ya magana a kanta, Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, waɗannan hudun sun yi magana a kanta. Manyan sabon manzan Allah sun magana a kanta. Shi sa izama a sai da Fadimatu Zahra'u ta cika duniya gaba ɗaya. Kuma wani abu ya faru a kanta ba irin sauran 'ya'yan manzan Allah ba. In ka duba a sai da Khadija, yatta ta ƙarshe a Makka, ita ce sai da Fatima ta samu ciki da ita, sai ta ji cikin an ɗauke shi, wani lokacin kuma ga cikin. Ta ji motsi, ta ji rashin motsi, ita sai da Khadija Kubra. Ran nan Annabi ya fita, sai ta ji an ce, "Ya Khadijatu, ga wani ruwa nan a jikin ɗakin ki, ɗebi ki sha." Tana juya sai ta ga wata ƙorama garai-garai, sai ta ɗebi ruwan sai ta sha. Da ta sha wannan ruwa, an ce a lokacin cikinta ma wata 6 ne. Sai ta rinka jin magana a nan gefenta da nan gefenta. Sai ta ce, "Zaidu bin Harisa, zo, isauri kira mun ma'aikin Allah." Ije kira Annabi, ta ce, "Kaga baka nan an yi kira na, an ce in sha ruwa a bakin ƙofar ɗaki, na ga ruwan gare gare na sha, amma ina jin magana fa a cikin nan na. Yanzu kina ji?" Ta ce, "A ya ɗauke." Ice, "In kin ji ki kira na in ji." Ran nan ta kuma ji, Zaidu bin kira ma'aiki, ina shigowa, kina ji? Ta ce, "Gashi ina ji." Sai ya ce, "Daga rigarki." Ta ɗaga, sai kara kunnansa a ƙarƙashin cibiyar sai da Khadija. Sai ji ana cewa, "Ana Fadimatu Ana bintu bintu Rasulullahi, ana aliya, ana ɗahira maɗahura, ana sadiqa musaddiqa, ana kaza. Tana ta faɗa tana, sai ya ɗauki kansa ya ce, Khadija, ki shiru. Sadda nake cikin mahaifiyata Amina, ni ma haka ne. Wannan yadda kika gani za ki haife ta, mace ce wacce ta cige mazaje, kuma ita ce sirri na, ni ma kuma sirrinta ne. Wannan ita za ta bar baya a tare da ni. Ice wannan ita ce wato wacce za zama fitila ta duniya ga baki ɗaya. Ita ce wacce Allah bai ƙirƙiri mace ba tun da kan Hawa'a har zuwa ƙarshen yadda za a haifa, baba annabi ce, ‘'yar annabi ce, ƙarwa annabi ce, a'a, matar annabi ce, bata kamo wannan yadda za ki haifa ba, Fadimatu Zahra bintu Rasulullahi. To wannan ta sa a sai da Khadija cikinta ya kai wata 9, watan da za ta haife ta, sai ta rinka jin khawariqul adat iri-iri, wato abubuwan da bata saba ji ba sai ta rinka ji a kunnanta. In ta ga annabi sai ce ki yi haƙuri. Gidan Khadija tsakanin mata 'yan kasuwa da kuyangi da maza kusan 83 ne a gidan. Amma ran da za a haifi a sai da Fadima, sai Allah ya kori kowa, ya zama gidan ba kowa sai ita kadai. Tana ɗaki a zaune, sai ta ji cikin ya dawo nan, ta ji ya koma nan, sai ta ji ya sama ya ƙasa, ina nufin abin da cikin zai sauka. A sai da Khadija hankalinta ya tashi, ta to za ta fita bakin ƙofa, sai yib yib, bakin ƙofa ya rufe, ga ɗaki ba ƙofa. A'a, can sai ta ji wajabatun shadidatun fauƙar asiha, ta ji ƙara mai tsanani a saman kanta. Da ta ɗakan sama sai ta ga an fuzge saman kan ɗakin, sai ga dibaji war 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 daga sama ya nannaɗe saman kan ɗakin sai da Khadija. Wancan kan ɗakin nata an canja shi. Sai ga alharini sai kewaye cikin ɗakinta. Can Khadija sai rubatan wani irin razani sai kama fu'adiha cikin zuciyarta, take cewa gashi ba manzan Allah, saman ɗaki na ya ɗauke, an canja min saman ɗaki, ƙofa kuma ba inda zan fita, yaya zan yi? Sai ta ga an hudo hannu guda biyu daga fuskar ɗakin ta gabas, hannaye kyawawa fari kalai kalai. Khadija, ɗoro hannunki a nan. Ta ce a'a, ya na ga hannu haka? Can ma sai aka hudo hannu guda biyu. Ya na ga nan ma hannu, nan ma sai ta ga hannu biyu, nan ma ya ga hannu ba mai hannun. Sai ta ga nan fuska biyu, can fuska biyu, nan fuska biyu, nan fuska biyu. Wayannan mata a ina kuke? A Rudam kuke ko a Banu Sulaimin kuke? A Rudam a nan aka haifi manzon Allah, a Maka ne. Suka ce Khadija, mu ba matan duniya ba ne. Suka ce a ke ba ma ku ba matan duniya ba ne, matan lahira. Suka ce a'a, mu ba a duniya muke ba, mu ba a lahira muke ba. Suka ce dama akwai gu ba duniya ba ko ba? Suka ce ƙwarai, mu matan hurul aini ne, aljanna ba ta duniya ba ta lahira, kuma aljanna ba ta sama kuma ba ta ƙasa. Bayan ka shige saba a samawatin ɗibaƙa, ka daina ganin sama. Sama ta bakwai iya nan Allah ya geji, in ka haura saman bakwai to ba sama. Daga hijabi sai fadojin Allah sai kudurar Allah, batun sama ta ƙare. To a nan a sai da Khadija da ta ji wannan, sai suka daɗa matso kusa da ita, sai aka kawo wani hijabi na alharini again, sai aka yafa a tsakanin wa'annan mata. A sai da sai ta miƙe ta je can ta koma nan. Ka san haihuwar da ta irin haihuwar Annabi Isa aka yi, Maryam ‘yar Imrana, ‘yar gidan Hannatu babar Annabi Isa, irin haihuwar da aka yi Annabi Isa irin da aka yi Maryam, ba a tsuguna ba, ba a kishin gida ba, ba a zaune ba, a tsaye. Khadija ta kai ta kawo ta, sai ta ji an riƙe mata cikin cinyarta daga ciki haka. Sai da haka sai ta ja doguwar rigarta, sai ta ga yarinya fara, ba doguwa ba, ba gajeriya ba, kyakkyawa mai kama da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sulululu, sai ta sauka a ƙasa. Tana sauka a ƙasa sai ta ga alharini daga labbatiha ila rukubataiha, an yi idrajinta da alharin daga nan ɗinta zuwa nan, an nannaɗe ta. Sai ta juye gabar rigingine, sai ta rungumi ƙasa da goshinta da hancinta da tafukanta da gwiwarta da ƙafa, ta shiru, ba jini ba faya Ba mahaifa, ba ruwa, kamas tana ƙanshin ambar da almiski. A sai da Khadija ta zo za ta ɗauki ya, ta ji ya jiburbur kamar dutsen Uhudu, ba za ta ɗauku ba. Mutanen unguwar, a tsakiyar bayan sai da Fadima nan akwai wani ɗan ɗigo kamar irin ɗigon nan na bayan tsakiyar dabino. Idan ta sujjada sai gun ya buɗe, sai haske irin ka tashi sama. Ba kwa ji ana ce mata Sajida? Ai wannan sujjada da ta yi aka tadda ita haka, shi sa ake ce mata Sajida. Eh, sai da Fadima ke a ran da aka haife ta, kamar inda malam ya faɗa, ran da aka haife ta Allah ya yage mata hijabi, ta san ita wace ce. Ƙarshen mu'amala, mutanen unguwar sai mai masakin ruwa ya ɗauko, mai tulun ruwa ya ɗauko, mai bokitin ruwa ya ɗauko, saboda mai an ga kamar saman kan ɗakin Khadija zai kama da wuta, saboda ƙyallin hasken bayan sai da Fadima 'yar manzon Allah. Can sai ga Annabi Muhammadu ya taho alaihi salatu wassalam, yana keto wajen sai ce, "Me aka yi?" Aka ce, "Ya Nabila, wallahi kamar saman kan ɗakin nan wuta ce ta kama." Ya ce, "Ɗakin Khadija?" Aka ce. Ya ce, "A'a, wuta ko sa ta aka yi, ita wuta ba za ta ci wannan ɗakin ba, ba za ta shiga ba." Annabi ina shigowa tsakar gidan, iga gida ba kowa, sai ƙofa ta buɗe, saman kan ɗaki jib jib idawo, matan suka janye jikinsu. Annabi ina shiga, Khadija ta ce, "Ya Nabila, kaga abun mamaki, kaga yan nan sujjada ta kuma na kasa ɗaukar ta." Sai ce, "Ba abun mamaki ba ne, tsaya ki ga mamaki." Sai ya durƙusa a bakin ƙofa, sai ce, "Ya Sajida." Ta kallo, fara saki, sai ta ɗau ice ta so kito ta to ɗab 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 ɗab. Annabi Muhammadu irin gumi ya saka, ya shafa gashin kanta, ta shafa gashin kansa. Da ta murmushi sai ga haƙoranta reras irin haƙoran bakin Annabi Muhammadu, sira sira, farare ƙalƙal ƙalƙal, wani bai taɓa wani ba, wancan bai dunguri wancan ba. Sai ce, "Khadija, zo, kakki son kanki, kalli yarinyar nan, ki kallon da ni da ita wa fi kyau? Ka taɓa ganin haɗa wanda Annabi? Eh, in ba da baɗi mata Zahra'u." An ce fa kulli diya'in dunahu fa huwa duhumatu. Duk wani haske in ba na manzan Allah ba duhu ne. Amma shi da kansa ya ce, "Kalle ni ki kalle ta, kuma kakki son kanki, ni da ita waye fi kyau?" Ka ji ba? Ka san ko ya ce. Sai Khadija ta ce, "To mu gani." Ta karɓe ta haka, ta kalli Annabi, ta kalli yar, ta ce, "A nan ka fi ta kyau, a nan ta fi ka kyau." Eh, yar manzan Allah kenan. To wannan ta sa a sai da Fadimatu Zara'u, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in ya haifi ‘ya'yansa yakan yanka akuya guda biyu, a wata ruwaya rago guda biyu. Da aka haifi sai da Fadima, labari iba zama gun sahabbai, aka zo aka cika gidan, saboda Aba Jahal ɗan Hisham da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira da Asi ɗan Wa'ili da Shajjaru da Abdullahi bin Kami'a da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin, wayannan kafiran Maka ne tatattu wanda ba sa ji ba sa gani, duk ƙarshen su wuta suka tafi, wa'azi bai musu aiki ba. Wayannan lokacin da aka haifa Alƙasim ya rasu, saboda duk ɗan manzon Allah ba ɗan shekara 5 a mazan, suna gudu ko ina, Annabi zai ɗauko su haka. Sai Abdullahi ya mutu. Da ya rasu sai Abu Jahal ce, "Ku zo mu je, ku zo mu je." Aka taru ƙofar gidan Annabi, yana fito, "A ka ce Allah naka ne, duniya taka, ka ce lahira ma taka. To ya Allah yana naka ya kashe ɗanka, kana son ɗan, kullum kana sa bakinka a bakin ɗan, gashi ya kashe ma ɗan, abtari za ka zama." Kaji wai Annabi zai wafati bai da baya. Aka zo Alƙasim shi ma ya zo ya rasu, yana gudunsa ko ina. Shi ma suka zo su gaya Annabi wannan. To shine kamar inda malam ija ayan nan, inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal. Sai Allah ya raddi. Ya to in ka ɗauki tafsiri na Ƙurɗabi zaga inna a'tayna kal kautsara, haƙiƙa mun baka alkautsar, wata jarumar mace mai girma, mai daraja, mai albarka, wacce ta keta rijalai ta shige. Duk wani mutum yana neman alfarma a gun Fatimatu Zahra'u yar manzon Allah. Saboda haka wannan ta sa wannan kyauta da Allah ya wa Annabi da sai da Fatima, da wannan aya ta sauka, Annabi sai ya fito, da yake wannan sura ta Maka ce dama.
Sai zo ke cewa ina Aba Jahal, ina Utubatu ɗan Rabi'a, ina Walid ibn Mugira? Suka zo. Sai ce in gaya muku albishir, Allah ya ban wata ‘ya da ta mazaje, kuma ya ce kai da kace da ni abtari, ya ce inna shani aka huwal, kai da kace da ni, Allah ya ce kai ne zaka zo baka da baya, kai zaka ni na zan babbaya, kuma za a faɗe ta, a faɗi jikokina a saboda ita, banda kowa, amma ita wannan jigo ce ta duniya gaba ɗaya. To a taƙaice a sai da faɗi matu Zara'u, Allah ya girmama ta. Annabi sai ce a Amina Abu Ɗalibi, ice na'am, ya sunan wacce ta haifi babana Abdullahi? Ice Binta. Ice na samu ummi abiha, babar babana. In ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya haka ya kawo a cikinsa, na samu babar babana, ita ce Binta zan sa, ita ta haifi Abdullahi, to na haife ta. Ka san mutane da ba su fahimci karatun ba sai suka rinka cewa ana cewa wai babar babansa, ba ku fahimci karatun ba. Kamar kai ne yanzu ka haifi ya, ka ce da Allah wace ce ta haifi babana, sai ka sa laifi ne. To shine fa kawai ummu abiha, babar babana, ya sunanta? Binta. Ita ta haifi Abdullahi ɗan gidan Abdulmutallib, an gane ai, shine kuma mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai ya sa mata, sai Allah ya turo da suna daga gunsa, shine Fadimatu. Fadima ba a duniya aka sa mata ba, ai faɗa mahaminan nari wa shayyatiha. Allah ya ce a gaya Annabi Muhammadu mun yaye ta daga wutar mu, ba ita ba wuta har abada, masu binta ma ba su ba wuta. Kaji ita Fadima kenan, wannan sunan na yaye ne, faɗa mahaminan nari wa shayyatiha, wato in ta haka ta ɗauke ka bi hanya kai haka kai ma to kai ne mabiya baya kenan. To duk wanda yake ƙaunar Fadimatu Zahra'u, yake mata so irin wanda manzon Allah ya faɗa, to an gama, ya samu daraja, ya samu albarka, ya samu waccan rahama da ake faɗa dangane da wa, dangane da wannan biyayya da ya mata. To ƴan uwa, ta yi karama guda 41 Fadimatu Zahra'u a ƙwaryan Maka kawai rayuwar da ta yi. Mu ɗauki guda ɗaya kai da yawa ko? Ɗaya kawai za a ɗauka. Tana ‘yan shekara 7 sai ta zo ta ce da Annabi alaihi salatu wasalam, ina so in je danginka na mahaifiyarka Banu Zuhurata, nake so in kai ziyara. Sai da Amina ya cance, sai ce to me za ki? Ta ce in je in gaida su kawai. Sai ce Juwairiya, na'am, Safiya, ku zo, za ku raka Binta, ku raka ta ta je ta dawo. Annabi ya siyo dabino, ya siyo cikui, an gane, ya zuba a wani sanho, ya ce Juwairiya a karɓa, in an je a ce ina gaida su, ta ce zumunci ya motsa mata. Shekara ta 7 ta gano ai zumunci. Annabi ya haɗa suka tafi, ana tafiya ana tafiya, can sai guguwa ta taho daga nan, irin guguwan nan mara kyau, in ta tadda bishiyar nan sai ta mai da takarda a sama tana yawo, in ta tadda dutse ta sama da shi suna karfke a sama. Sai aka ce to Fadima, ga wani bala'i nan ya to, ina za a yi? Ta ce ku biyo bayana kuna tsoro, ka kowa ya kauce daga bayana, ke Juwairiya tsaya nan, ke Safiya tsaya nan. Suka ce Fadima mu gangara kwari. Ta ce a'a, wai me kuka manta, ni fa yar Annabi Muhammadu ce, tunda na ce ku bana ku biyo ni wana ko ba ku? Suka ce mun yadda. Sai Juwairiya ta ce karki da ka ta yarinya ce. Wannan abun da ya taso, duk abun da ya tara zai ɗauke. Safiya ta ce wallahi sai na riƙa tata, ba abin da ban gani ba a haihuwar mahaifinta ni, in ji Safiya kenan. Ni da ungozo mashafa'u ni muka shiga sadda aka haifi manzon Allah. Ka san dattijuwa ce ita Safiya fa, ba yarinya ba ce karama, babba ce, tana daga cikin ungozomar manzon Allah. Wannan ta sa sai ta ce ba ki ga sadda aka haife shi muna shiga, Shafa'u ta ce Amina mace ce ko namiji? Ta ce a'a, ni dai na ji wani hatifi ya ce in an haife shi a sa suna Annabi Muhammadu. Ta ce to kin buɗa kin ga mace ce ko namiji? Ta ce a ban buɗa ba. To buɗa man ki. Ta ce a Safiya buɗa. Safiya tana buɗawa dan ta ga mai aka ba, sai irin ta makanci. Sai ta shiru, ta ce Juwairiya kin fi ni gani mai kyau, dan duba ki gani.
Ta yi mata shiru don ta ji abin da ta ji ko. Tana ɗaga sai ta makance. Suka ce, Amina, ake ce mahaifiya, ke kamata ki gaya mana me aka haifa, duba ki gani. Tana buɗa sai ta makance. Da ungozoma da ƙawar ungozoma da mahaifiya duk sun makance. Shi yasa hadisin Buhari, mata takwas sun shayar da manzon Allah da mahaifiyarsa, ba wacce ta taɓa ganin farjin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Sai Annabi ya rinka haka da wusɗa wannan, ya rinka haka, sai ya tsokala shi a bakin mahaifiyarsa. Tana zuƙa sai ta ji kamar nono, sai idan ta war sai ya buɗe, sai ta ce, ah, wai Safiya kuma kun makance ne? Suka ce wallahi makance. Me yasa ba ku gayan ba? Ai dan ki ji ke ma ki ba da labari. To ni ido na ya buɗe, kun san maganin makantar? A'a, ku tsotsa hannunsa. Safiya ta ce na kama hannu ina tsotsa ido na sai ya fi da gani. Ita ma Juwairiya haka. To wannan ta sa ta ce ni na ga abin da na gani, abu bayan nata aka bayanta can guguwan nan da ta to ta ya mutso wa'annan abubuwa da aka zo daidai gun sai da Fadima kawai sai ta haka da hannunta, wato ta tari ƙirjin guguwas. Ashe Jibril ne ya sauka da wasu mala'iku baƙi ba su taɓa sama a duniya ba, saboda haka sai suka baza fuka-fukansa a ƙasa, duk abin da suka tara kawai sai su gaba da shi. E to su wasu ai kaga shi Jibril ya san yadda yake sauka, su ko kawai bazawa suka yi sun zo duniya. Ana zuwa Jibril ce to ga 'yar manzon Allah ne, fushinta fushin Allah, yarda ta yarda Allah, ku sauri ku sama. Aka yi sama da duwatsun, ƙura ɗaya ba ta faɗa idan Safiya ba, bare Juwairiya, bare jagoriyar tafiya. Ana gilmawa sai ruwa kwal kwal tas tas. Sai ta cire mayafi, sai ta cilla ya sama, sai ya tsaya cak. Sai ta ce ku shigo, duk wanne shiga nan wannan inuwa zai shiga inuwar duniya, zai shiga ta lahira, kuma ruwa dai ba zai taɓa ku ba. Safiya ta ce kaɗan da lamarinki. Suka shiga tsakiyar wannan mayafi, ruwan yana taruwa a kai. In Fadima ta tafi, mayafi ya tafi, in ta tsaya ya tsaya, in ta baya yi ba ruwa ita rihim. Sai ga su a Banu Zuhurata. Mutane suka tare, a wace ce wannan? Aka ce ya faɗi. Wacce ta maka yar Annabi, shigo ya ci ga ruwa. Suka ga ruwa ya tozo akan mayafi. Sai ta ce to kuna da korai da tuluna, ku kawo dura. Da ta jijjiga mayafin kawai da kansa ya rinka dora, in wannan tulu cika sai wannan ya cika. La ilaha illallah. Kaji yar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Haka ta riƙe duk aka ciccika, sannan ta ɗau mayafinta, suka ga ruwa ƙwaya ɗaya bai jika jikin mayafin ba, su kuma su uku ma na ruwa jika. Tana shiga ɗakin sai ta ga can an sa ƙoƙo, can an sa ƙwarya, yana zuba. Ta ce garin ya yake zuba? Aka ce wallahi kin san ɗakinmu na bunu, wani gune ya ɗan huje. Sai ta ce ku bani dutse. Aka ce kar ki fito. Ta ce ba komai. Ta ɗau dutsen, sai dutsen ya koma makamin Ibrahim. Ka san Annabi Ibrahim da ya ɗau dutsen ya ajiye, da ya ɗora haka, in ana ginin, ginin yana sama, dutsen yana ƙara Annabi Ibrahim haka yana yi har ya zama kamar sufurin. Sannan dutsen shi ma zama ka. Sai da faɗi ma ta hau kai, aka miƙo mata ƙasa ta haɗa da yaya, duk inda ta tusa ta doka. Sai ta ce har abada nan gun ba zai kuma zuba ba. Ta gama gyarawa ta, sannan ta sauko. Aka zo za ta taho, sai da faɗi ma aka rago ta. Da ta taho sai ta ga maza kamar guda 20 sun fito a guje. Zuwaira ta ce me kuke gudu? Suka ce za ku gani, ku je gaba. Ashe wata damusa ce ta kashe hanyar ba shiga, kuma ga 'yar Annabi Muhammadu ta to hanyar. Ya za a yi? Ga 'yar Annabi ga damusar daji, ka san ko za a fafata ko? Eh, a sai da ba da matu Zahra'u sai ta ce ka ku kula su, ina ruwanmu da damusa, mu ba ruwanmu da isa, mu abin da za hanya ce ta kamu, ku zo mu tafi. Juwairiya ta ce to mun ga abin da kika yi akan guguwan nan, ba za mu sami ki ba, tunda guguwan nan ta baki dama, ai dole mu baki dama. Ƙarshen mu'amala sai da faɗi ma ta to wa'ancan mazaje suka ce ma ga yadda za ta yi, waccan damusa duk kashe su za ta yi. Fadimatu Zahra sai ta shige gaba ce Juwairiya zo nan, na ga kin firgita da yawa, ta riƙe hannunta na dama. Safiya zo, ta riƙe hannunta na dama, ta ce ku mu tafi. Suna tafiya, damusa ta daka tsalle, ta tsallaka gwadabe, ta baya ta fita a guje. Wa'yancan da suka koma bayan nan sai ta koma kansu mazajen nan. Haba, sai gasa a gaban Fadima a guje. Ta waiwaya sai ta ga damusa ta daɗa tsalle ta girma gwadabe. Ƙarshen mu'amala wayancan mazan da suka shige can suna gudu, suna cewa ku gudu, mu kashe mu za ta, duk wanda ta ya kusa da kumbarta ya daina tashi. Fadimatu Zahra ta ce mu ba mu da ita ai, bagunta muka zo, hanya ce ta kamu. Can wannan damusa sai ta hau kan hanya, ta ɗau hannunta ɗaya ta ɗora kan ɗaya. Fadima ta to ta kalli damusan nan, Ita ma ta kalle ta, ga Juwairiya ga Safiya za su ja da ba, ce kan ku ja da baya, ina ruwanmu da ita, shigewa za mu ratse ta gefenta mu shige. Ai da suka zo ratsewa ta daka tsalle sai ta kan Fadima 'yar Annabi Muhammad. Da ta zo sai ta turjiya, ta tada ƙura, ta kama jikin mayafin sai da Fadima da bakinta ita da Musa, ta tukunkune ta, ta tukunkune ta, ita dai ta zira mata ido. Juwairiya ta yi can a guje, Safiya ta koma can, ga 'yar manzan Allah da mayafinta a bakin damusa. Can sai da Fadimatu Zara'u sai ta ce to me zaki? Ka san idan wuta ta ci sharifi kakkai mamaki. Aliyu bin Ali bin Zainal Abidin ai a wuta ka ƙone shi, don wuta ta ci sharifi ba mamaki. Wannan abinda baya cin sharifi, duk naman daji in ka ɗauko jinin Annabi ka sa naman daji a cikin nan, kura ka yunwata ta, ko zaki ko damusa ko ma meye su ɗau yunwa, ɗauki jinin Annabi Muhammadu a sa a rufe, sai dai ya san sana bai sai ci namansa ba. Amma dan sharifi ya ƙone da wuta, duk mun gani gashi nan cikin Nurul Absar fi Manaqibu Ahlul Baitul Mukhtar, da an gani wannan. Shi sa wannan damusa sai da Fadima ta ce to mu muna so mu tafi, kin hana tafiya. Sai ta rinka gurnani tana kuka, sai sa Fadima ta rinka dafa kanta, sai ta zama kamar kare da mai shi. Wa baza baza zambuha, ta rinka jijjiga jelarta kamar ta san Fadimatu Zahra'u. Sannan wa'ancan matan ku to mu tafi, ta ce suka ce ƙara so nan ke dai. To ai abin da baka saba gani ba. Sai da Fadima ƙarshen mu'amala ta same su, tana samun su suka riƙe an damu. Sannan ta can abu ta ce yaki kar ki kuma tsara wannan hanya, wa'ancan ma ki ƙyale su. Ta daka tsalle sai ta daji. Fadima ta da gida, tana zuwa sai Safiya ta ce ya ma'aikin Allah, kaga abin da Fadima ta mana? Ce yanzu Jibril ya ga yin ai ya gan ku a hanya da mala'ikun da ba saba sauka ba, ito da kura ko ba, ta ce su ne kuwa. To ƴan uwa, a sai da Fadimatu Zara'u ta karamomi. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji ko? Annabi ya shiga aljanna. Da ya shiga aljanna sai ya ga tufa ɗuma-ɗuma guda huɗu, kowace tufa kamar girman ƙuba ta, kamar bene. Sai ce Jibrilu, wannan tufa ce manya, kuma na ga alama ƙofa ne a ciki. Ce ƙwarai kuwa, na iya buɗa? Ce e ba annabin ne ta buɗa ma, kai za ka buɗa. Annabi je kama ƙyauren tufa ɗaya buɗa, sai ga mace kyakkyawa. Sai ce ke mata wace annabi ce? Ta ce ni ba mata annabi ba ce, mata Abubakar Siddiqu ce ibn Abu Quhafa. Ice to Abubakar nawa? To kin ga fito daga nan, ga gidan Abubakar can, je ki shiga, in na je na gaya masa. Ya buɗe tufa ta biyu, sai ga mace irin ta farkon. Ke ba? Ta ce ni mata Umar Faruku ce ibn Khattab. Ice a Umar dai na fito daga nan, ga gidan Umar can, je ki, in na je na ga. Ibuɗo tufa ta uku, sai ga mace irin ta farko. Ke ba? Ni mata Uthmanu Zunnurain bin Affana. Ice fito ga gidan Usman can. Ya janyo ta huɗu, sai ga Fadima yar Annabi Muhammad. Da ya ganta ta ganshi, a'a, ya ga komai na Fadima ne, ita ce. Sai ya ce mata ke ya sunanki? Sai ta ce Binta. Sunanki nake ta mata ce Fadima. Sunanki ba? Ta ce sunana Aliya. Sunanki ba? Saddiqa. Sunanki ba? Ɗahira. Sai ta faɗin sunaye, sai ya ce wacce? Ta ce wacce ka sani. Ice ni wacce na sani na barta a Maka a ɗakin Khadija. Ta ce ai ni ce a can, ni ce a nan, ina wani gun ma bayan can da can ɗin. Ka ji ‘yar Annabi Muhammadu. To tsaya ka ji abin mamaki. Sai ce ke matar waye? Ta ce ni matar Sayyidi Ali ce. Yau shekara ta 1000 a nan Allah ya ɗauran aure da Ali. Shi kuma Annabi sai da ya mira shekararsa 48, waye girman shi da ita? Ba tambaya nake ba? Ka ce ala ƙara lafiya, ai tambaya ne, amsa nake so. Kaga an tafi tauhidi an haɗe da shari'a. Kaga a shari'a yaya shekararsa 48, a tauhidi shekarar ta 1000 ko ita tana sama kenan. Kamar shi Annabi ne, ai kaga yana tafiya tauhidi da shari'a. Shi Annabi in ka ce dan ina ne, za a ce dan Maka ne. Wace ce mai haifa? Sai da Amina. Wace ce ta haifa Amina? Za a ce Barratu. Waye mahaifinsa? Abdullahi. Mahaifiyar Abdullahi Binta. Waye fa Abdullahi? Za a ce wa Abdulmutallib. Waye mahaifin Amina? Wahabi. Kaga an san uwa, uba, kaka, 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 kaka. Haka ne. Ran yaushe aka haife shi? Ran Litinin.
Yaushe aka aiko shi? Litinin. Yaushe ya hijira? Litinin. Yaushe ya fati? Litinin. Tun ba Litinin kuma Annabi Muhammad yake. To ya karatun ya canja? To kaga can shari'a, nan tauhidi, kuma dama dole sai an tafi da su. To shi sa Annabi Muhammadu, wasu na cewa da ya mi'iraji ya ci wata tufa, wai tufan nan shine ta zama meye, sannan aka haifi Faɗima. Wannan shine hadisin ifuku, shi ake cewa mawdu'u. Wannan ɗaukarsa aka yi aka sa shi, ba shi a hadisin Annabi Muhammadu. Domin dalili, wata rana Annabi Muhammadu yana cikin gida a zaune, Aisha matarsa, sai a lokacin mata masu al'ada sai su ɗauko kutu, sai su dangwalo ƙarshen jinin mai kamar kabewa kabewa, sai a sa a kutu. Wannan hadisi ma Muwaɗɗa Maliku ne. Sai a ce ku je gidan Annabi ku kai Aisha, wannan ya isa ya tsarki. Ran nan Annabi na zo sai gani ce a a, ba haka za a yi ba Aisha, wannan ai kazanta ya zama. Ku zo in karantar da ku jini kala takwas ne, huɗu kishiyar huɗu. To ba magana jinin zan ba. Yana tsakiya nan ga Saudat, ga Hafsa, ga Aisha sun kewaye shi, yana ba su hadisi na haila. Sai ga sai da faɗi mata ce, salamu alaikum ahalil baitin nubuwa. Annabi da ya miƙe tsaye ya tsalle, sai ya tsallake matan nan. Sai Aisha ta ce, ashe kana da ƙarfi? Ce haba Aisha, Aisha, ai ba alfahari ba, Allah bai kirkira mai ƙarfin jikina ba. Sai ya riƙe hannun Fadima ya ce ku bani kujerar tsakiya. Ya koma can i zauna, ya ɗora ta akan cinya, ya ɗau bakinsa isa a bakinta, isiɗa ya tsotsa, ya siɗa ya tsotsa, sun ma haka. Da ya gama ya riƙe hannunta ya fito ƙofar gida ga sabai, sai ya ɗaga hannunta ya ce man Arafa hazihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha fa hiya Fatimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi, wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni, man azaha faqad azani wa man azani faqad aza Allah wa man aza Allah fa ma'awahu naru. Ya faɗo wannan suka gaba ka sai Umar ce wallahi yarinya na irin tsayuwar su ɗaya da tsayuwar manzon Allah, in ji Umar bin Khattab. Ƙarshen mu'amala Annabi ya raka ta da ta da idawo, Aisha ta ce ya Nabi Allah, Fadima ƴarka ce? Ce a a a, ai ba ƴata ba, tsoka ta ce. Ka san an ce ƴa daban, shi sa ya ce ma tsokar jikinsa ce kuma ransa ce kuma zuciyarsa ce, ta haɗe duk jikin Annabi ko ba ta haɗe ba? To wannan ta sa sai ta ce, sai ce me kike gani? Kai mana, kai mata abin da ba kai mana. Sai ce Aisha mene mata? Ka ɗau bakinka ka sa a bakinta ka tsotsa ka tsotsa. Ice Aisha wallahi in na so in ci ruman na aljanna ko tufa ta aljanna ko inibin aljanna, duk duniya ba na samu sai bakin Fatimatu Zahra. Ita ƴan aljanna ce zalla ba gauraye, duk abin da kake buƙata na aljanna yana bakin Fatimatu Zahra. Sai ce Aisha, Allah ya kirkiri mata, a mata kaf guda huɗu fifita, ba sama da su a mata. Duk wata mace bayan waɗannan za ka gaya min? Ice zan gaya min. Ta ce kan gayen yanzu. Aisha Annabi na santa, ta kira mai kitso, ta ranga da kitso, ta yi ƙunshi, ta sa kaya, ta ɗauko daham ɗin da Abubakar ya bata, ta rabka, ta ɗau kujera ta sa tsakiyar gida, mata ku zo, ta zauna a kiran manzo Allah. Gayan matan nan da ba sama da zuci, kai Aisha kwalliyar nan ta miki kyau wallahi. Eh, ta miki kyau kwalliyar nan. Sai ya ce to Aisha lissafa wacce Allah bai kirkirin ta ba a duniya ko a sama ba kamata a gunsa. Ta farko ita ce Fadimatu, wace ce tsoka ta yan nan ta Allah bai kirkiri irin ko ba zai kamata ba. Haka ne ce tsayan tambaye ki lafara Allah ya iri na? Ta ce a'a. Ice to ni babanta ne, shi sa Allah bai irin ta ba. Ita ma ita guda ɗaya ce a cikin mata ta, ita ce sayyidin nisa'il alamina. In an ce sayyidin nisa'il alamina, alamina duk abin da Allah ya kirkira in ba Allah ba ne sunansa alamina. Duk munan tarkace, hatta wannan abun, wannan abu, komai sunansa alam. Mutum ne da ya fi quality sai a ce rabbil alamin, sai a ce ubangijin talikai. Ko ba wai ai saboda mutum shi ya fi ɗan daraja ba za a ce ubangijin bishiya da sauransu ba, ko ba haka ba? To wannan ta sa ta ce ɗaya, ta biyu ice Khadija babata, ita ce ta biyu a gun Allah bayan ita. Ice to kuma ta uku ba sai ce
Lokacin sallah ya to akwai tambaya guda ɗaya ne.
To ta uku ba ce Maryam.
'Yar Imrana, babar Annabi Isa. An gane. Ta huɗu ba sai ce akwai Asiya 'yar Mazahimu, matar Fir'auna. Wayannan guda hudun Allah bai ƙirƙiri mata irinsu ba. To sai Aisha ta ce, ya Nabiyullah, duk mata ka san annabi fasihul lisani. Sai ce, to na gane abin da yake nufi. Wallahi Aisha, Khadija ta fi Amina wacce ta haifi Annabi Muhammadu. Dama abin da ta hango mata ce duk mata ka ce ba zai ce to na gane karatun ki. Eh, ai ta hango to ai akwai tsohuwa. Sai ce to ai Khadija, Aisha an Fadima ta fi wacce ta haifi Annabi Muhammadu. Fadima to za a kamo ta kuwa? Ba za a kamo ta ba. To ga lokacin sallah yayi, ban ji me Allah ya bata ba, me Jibril zo gaya mata, shi annabin me ya gaya mata lokacin da suka tafi da Huzaifatul Yamani? Ai mala'iku sun sako, an yi busharori, an ba ta suna guda takwas a duniya, guda takwas a lahira gaban Allah ran alkiyama. Saboda ba lokaci kuma ga lokacin sallah kuma an ce akwai tambaya guda ɗaya ko? To.
To alhamdulillah, a nan shi ne ka ƙarshen wannan karatu mai albarka. Akwai tambaya guda ɗaya wanda mai tambaya yake cewa, Shehu, mun ji tarihe-tarihe na Maryam 'yar Imrana, an ce ma'asumiya ce, sannan kuma wasu suna cewa sai da Fadima ita ba ma'asumiya ba ce. Shehu, me ya mafita a wannan da ƙara lafiya?
To ai to ni tambayar da zan wai me ma'asumi ne? Ai tambaya ce. Ma'asumi shine wanda baya saban Allah ko? Su ne annabawa. To ba haka bane. In haka ne Annabi Adam ba zai saba Allah ba. Ba annabi bane? Ko ba annabin da Allah ya ce fa qulna ya Adam uskunanta wa zawjikal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba fatakuna. Ya ci ko bai ci ba? Me yasa ya ci kuma annabi ne? Kuma annabin ma original na kun fa yakunu, inna masal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun, kuma ya saba Allah. Ashe kenan shi in an ce ma'asumi abin da yasa ba lokaci ne. Amma duk da haka in dai Fadimatu Zahra'u ta cika tsokar Annabi Muhammadu ce, an gane ko? To ga ma'asuma sama da ita da Maryam da ita ce ta bota. Ka haɗa Maryam 'yar gidan Imrana, ala gafa ta mala, da sai da Fadimatu Zahra'u, ko ka haɗa su? To kawai akwai maganganu guda uku. Mai na faɗa ɗan rashin lokaci nake ta hangowa saboda na ɗan ji kira. An gane ko? Fadimatu Zahra'u, akwai Annabi Ibrahim Halilu Rahman, akwai magana a kansa, sunan mahaifiyarsa Liyutha. Akwai Annabi Musa, sunan babarsa Yohanasu. An gane ai, sunan mahaifiyarsa kenan. Kaga guda uku nan sun zama guda uku, wa'annan manyan mata ne a gun Allah. Sai Allah ya ce da Yohanasu baba Annabi Musa, da Liyutha baba Annabi Ibrahim, an gane, da wannan baba Annabi Isa Maryam. Ita wayannan guda uku, Huzaifatul Yamani izo gun Annabi Muhammadu, wato kwana biyu bai zo gun Annabi ba kissar. Sai babu ta ce, kai Huzaifatu, ya ma'aiki ce wallahi ki haƙuri, sati na biyu ban je ba. Sai ta faɗa ma abin da Allah ya sai faɗa ba a maimaitawa. Shi mahaifiyarsa ce. Ice ki haƙuri, ki mun afuwa, yau zan je in magarba da in sha, ba zan rabu da shi ba sai ya nemi mun afuwa, jinkirin da ne ban je gunsa ba. Aka zo aka yi haka da Annabi ya ma afuwa, Annabi ya gangara, sai ya je ana bin sa ba, sai ya ce waye? Sai ya ce Huzaifatul Yamani ne. Sai ce ina za ka yi? Ce raka ka zan yi. Sai ya ce to zo mu tafi. Ana gangara sai Annabi ce to Huzaifatul Yamani, zan yi bauli a can. Ice masa. Sai ce to ya za a yi ma'aikin Allah, kare ka zan yi. Sai haka da mayafinsa. Annabi da ya tafi zai tsaya can, sai aka ga bishiyar nan ta ɓallo a guje, tana kaɗa ganye, tana kaɗa ƙura. Bishiyoyi kankace be sun kewaye Annabi Muhammad da duwatsu. Huzaifatu ya fita a guje, ida ce ina ta tsuma, ya ga dutse kurma ya danno a guje ya kauce masa. To kai ka tsaya dutse ya to. Ƙarshen mu'amala Annabi can gun Yesu kuf yi shiru. Sai Annabi Huzaifatu ya aka sai ce ya ma'aikin al'amin izini zan koma daga ne. Ce sai ka raka ni, ba ka ce zaka ba.
Ai rakiya zai ko ba rakiya zai ba? Annabi ce to sai ka raka ni. Suna tafiya sai ji ɗumi da iska a sararin sama, sai rinka jin kukan kudan zuma a fuskar annabi. Wu, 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 wu. In wahayi zo annabi haka ake ji a kusa da shi. Huzaifatu, me kaji? Ce wani abu nake ji kusa da mu. Mu dan sunkuya sai ce a wahayi ne izo. Wani mala'ika ne sabo fil Allah ya kirkire shi zo ya gaya mu Fadimatu Zahra'u. To kamar inda na faɗa, ina tararo rashin lokacin kuma ga ana sallah. Kar mu zo ko ba haka mala. A karam.
To alhamdulillah.
Kakkace a ƙara. Kana ji ko? Kar ka ce a ƙara.
Ya ji malam mai kuɗi ya yi wani roƙo, ya ce a gaya wa Shehu, ya ce yana addu'a Allah ya ƙara wa Shehu lafiya da tsawon kwana. Bayan haka ya ce don Allah yana barin Shehu ya sa lokaci da zai zo a ƙara zama irin haka a wannan warwara.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akan wannan tambaya da aka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan yayi. To ai sai addu'a.
To in Allah ya yarda, maulidinmu da za mu yi na farkon watan Rabi'ul Awwal, Shehu ya ba mu lokaci, da safe za mu yi shi, ba da rana ba. Akwai da'ira ta awoyi wanda za a yi na sabo shekara Muharram. Kwanaki ya rage mana ma'aiko? Shehi, kwanaki ya rage mana Muharram, sabo shekara. Eh? Idan Allah ya to shikenan, tun daga kabinet ɗin ga maji daɗi, ga shugaban da'ira, ga kuma sakataren sauran dai da su tsaro Anas dai za a tattauna. Shehi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wa hajiya kusanci da sayyidul wujudi kuma to, afuwa.
Na'am, alhamdulillah, kamar yadda muka ji malam ya janyo karatu ya tsima mu, mun ji daɗi sosai. Kuma wallahi daman kamar shi malam mai kuɗi ya shiga zuciyata, ni ma ca ne wannan lokutan ya yi wa malam kaɗan. So ne a ce an gayyato maulidin kwana, an zo an tsaya tun daga farkon dare har izuwa ƙarshen dare ana gaya mana wace ce Ummu Abiha, sai da Fadimatu Zahra'u bintu Rasulillahi. To malam, abubuwa kuma sai lokaci ya zo ya tokare. To amma mu yadda aka faɗa ɗin muna godiya, sannan kuma da yawun shi shugaban da'irori malam mai kuɗa Haruna da shi maji daɗi da su malam malam da sauran sakatarori abokanan aiki a wannan da'irori na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yin godiya ga malam, sannan muna addu'a Allah ya maida shi gida lafiya, Allah ya ƙara masa mukami, ya maimaita Madina alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ranar Juma'a mai zuwa daman akwai zama a gidan Baba Sharu Aminu Salga, wanda duk Juma'ar ƙarshen wata ana zama irin wannan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Shehi, niyabatan sai na zo gidana, dama na yi alkawari in zo ban gajiya zan zo da uwar gida da amarya. Za mu taho Sharu, za a ji kasiduna kamar yadda muka shirya, kuma akwai abubuwa da yawa wanda Sharu za su Allah ya wala Allah daga Litinin zuwa Laraba in zai zo zan sanar da Sharu insha Allah. Assalamu alaikum.